Ba sa ganewa mutane wallahi. Ni a rayuwata a harkar duniya da na rayuwa, a kudu, a Lega, a Ogumadu, na yi harkar shayi iri daban-daban, taɓa irin wannan. Yasa mutane da na ga suna rayuwa kawai kallon su nake. Eh, da ba da duniya haka take wallahi.
Ya nake ganin kaman gudan siga a ciki.
To kuma ala ƙwarewa ce irin ta shayi. Ai ƙwarewa da dafa shayi shi yake sa za ga shayi ka tarar da siga ta kai curi ɗaya a cikin kofi.
Amma sigan ba na ƙasan nan ba ne da alama.
Daga Libya yake.
Na gan shi jajaja.
Daga Libya yake.
Na yi tsammanin magishiri ne.
Kai dai ka bari. Wai ku ita wannan rayuwar da kuka gani, ku matasa har yanzu wai ku a rayuwarku ba kwa tunanin yaya za ku je ku nema ku an samu wani abu. Kullum kai da ku zo a zuba muku shayi yanzu bashin da yake gaban da Allah ya sa Allah ya kawo mana honorable Hassan Garban kauye fara ɗin nan. Ya sabe mu mu masu biredi da masu shayi, ya karrama mu, ya taimake mu, ya ba mu jari da cikin muna cikin rudani. Ku je ku nemi wani abu ku tsaya kwanku da kwarkwatar ku. Abin da nake so da ku ku gane, ku kifar da wannan jar hula, ku ajiye ta, ku zo ku ɗau layin arziki. Ku bi fulatanin asali, ku bi masu cancansa da masu mutunci. Honorable Hassan Garban ƙauye farawa ɗin nan, wannan irin arziki ne da bai zo da shi ba. Mutumin nan ya ce matasa ku fito a taimaka muku, ku ajiye makaman yaƙi, ku koma makaranta, ku yi kaza ga yanan kiriki. Amma ku ba kwa gane, isa ko sana'a ba kwa yi.
Sarkin shayi, ai ni da shi zan yi ma an bani bana shiru ne da in jin fara kar a ce na biya.
Amma saboda tsinan ne kai ka aihe mun kofi baka ban kuɗin yayi ba.
A to kai tsaya ka gani mana, yau duk kowa ma ni zan biya mai.
Kai malam. Ga yana an bai da suwa ga karɓi da hida. Ya gida ya Ya kake?
Sarkin shayi. Kana durin wa ƙasar nan.
Ya ƙoƙari.
Kai.
Amma abin da nake so da kai ka gane, ba zan ƙara ɗaukar biredi lafta maka a leda ba shi. Dan girman Qur'ani.
Alhaji Anas.
Eh.
Shine ya kawo mu har gida.
Hadiminsa kenan.
Eh, hadiminsa.
Ai ba za ka san wani abu ba. Akwai wani lokaci nan gurin da babu ko da kan bencin nan na yi tagumi ne kashamo ba ko kwabo. Kana jina? Shamsu ka da ni. Ice me ya faru? Nace abu wallahi abubuwa yan unguwa duk sun cinye jarin nawa.
Dan annabi.
Allah bayan lokaci guda an je an dawo. Kawai ina gaya maka a kawai ba sai daga hu sai na kawo honorable Hassan Garban ƙauye farawa ya ce ma da dan guda nace na bice ya kai. Wallahi ranka daɗe muna shan abga ya ce tuzo akwai yan fama da ake domin tallafa masu sana'a. Yan keken ɗinki an ba su, matasa sana'a kuwa sabulu an musu, yan shayi an musu, masu kayan miya an musu, kai ma kana ciki.
Ni ma zaune gari banza haka mun.
Allah.
An nema mun aiki.
To kana ji na kawai sai kai ni gidan biredi bayan an bani kuɗi. Ni ne na ɗaya yanzu a shekarar na ansar kayan biredi.
Sukari ba kai farin banza ba.
Allah sarki.
Haske maganin duhu.
Alƙawari ne.
Wannan gaskiya ne.
Kana ji na?
Ina jin
Duk abin da kaga honorable ina yi layi ne aka ɗora shi mai mutunci.
Dodar.
Ina Kamali Sheka, Kamali Mariri, Alhaji Anas su suka ɗora shi a layi ɗoɗar domin suke nuna masa cewa waɗannan mutanen ya kamata a taimake su, waɗannan mutanen ya kamata a taimake su.
Ka manta da ɗayan.
Wa?
Alhaji Aminu.
Mud. Alhaji Ali Mud zaka ce.
Mud.
Ya da wani 10,000 wallahi.
Ka manta a dangane kenan.
A wannan ai da ya kaji in gaya maka Alhaji Mud. Shi wannan mutum da kake. Ai wannan shakwaramniya dan arziki.
Eh.
Kas kenan.
Shi fa ko kai makaho ne ka gan shi idan ka ya buɗe.
Biredin nan ba ko? Abin da ya kamata ina kuɗi. Ka ce da kuɗi a jikinka ka bani mana. An Allah.
Wannan hirar da muka sha.
To kuma hira Allah na tuba ni da na karanta Bayajidda littafin Bayajidda karewa karatu kenan.
Anya zan baka sabuwa.
Za ka iya barin ta kaman tsohuwar ni ba komai. Rike wannan.
Ka zama sa leda mana.
A yau ina cin A baya ina cin bashi.
Ai saboda farin Saboda farin cikin da kake ciki ma bayan na samu a leda ba. Ka san A na gode Allah saka da alkhairi.
Na ban ma canjin.
Allah sa gobe ka dawo.
Amin.
Lafiya na gode. Na gode. Nan ka kuɗi yan faɗi man sa kare fa ni fa kuma ci gaba da loda mun abin nan lodin shaga.
Kwana biyu ya gari al'amura.
Na je gidan naka ban same ka
Kai kai, me ka kara mun haka? Me ka kara? Me ka kara mun? A'a malam.
Ban gane ba.
Ciyaman ɗin mana.
Me kake nufi? Kai, ni ba harkar siyasar da yanzu na daina ka zaɓi mutum. Malam kwakwa. To malam.
A kai, wannan za ka ɗauka.
Kai, wannan zaka ɗauka.
Kai, ya za ka ɗauka?
Kaga wani kidibir kidimani, wani kanka kamar sabon mahaukaci.
Kana
Hassan Garban ƙauye na Kumbotso gayya ta bika.
Wal Allah saka.
a kai, a kai, kai.
Kai, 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 kai. Wannan amma sabon ɓarawo ne ko?
Kana ji? ₦50,000 ice a baka ka kama shago domin ka tallafi ‘ya'yanka, ka tallafi ‘yan uwanka, kuma ka tallafa wa waɗinka ko lokal gama ɗinka.
Kai, dan manzon Allah kaga kai ruwan Muhammada dan Muhammadu Rasulullah ka ga gaskiya. Wai wannan 50,000 din.
Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa tare da Shamsu Kademi.
Allah faranta.
Kana ji? Su ne mutane wanda suka yi ga lungu da saƙo domin suke hangawa, suke ganowa, suke shiga yaya za a yi su ɗora mutane a kan layin da za su taimake su.
Ubangiji Allah ya faranta wa Hassan Garban ƙauye Farawa.
Ajina Alhaji Anas da Kamal Sheka da Kamal Mariri. Ka san Uban Musa? Kai, ka san Salisu ɗan Alaye? Shi ne shugaban kasuwar Mariri domin taimako ya za a yi i tallafa mutane su shiga lungu da saƙo domin su taimaki mutane. Ina Alhaji Aminu Mut Farawa, Alhaji Aminu Mut Farawa. Ina yawo ɗan shana. Ɗan shana. To wannan mutumin shi ne mutumin da ina gaya maka ice ya za a yi matasa da muke ciki ake danna su a taimaka musu maza da mata.
Shi ma Allah ka da malmalahi aljanna.
Kai wa jam'iyyar mu ta APC empowerment ne aka yi maka domin a taimaka maka a fidda kai daga halin da kake.
Kai, Garban ƙauye kace Garban ƙauye.
Assalamu alaikum. Alaikum salam.
A'a, ya gari, ya al'amura, ya gida.
Kwana biyu. Lafiya lau. Haɗu ba. Wallahi tallahi.
Sarki shayi.
Aban kwakwa, aban kwakwa.
To, malam, to malam.
No, no,
Eh, saka ka ɗauka.
Kana nan da CD ma wallahi muna ɗai.
Murtala guda za a
To, saka ka ɗauka.
Nan za ka ɗauka.
Nan zaka ɗauka.
Auna.
Nan haka wannan nan.
Eh, nan zaka ɗauka. Nan zaka ɗauka.
Har a kai ka saka mu da fara ce.
Ai, Garba, ai Garban ƙauye.
Ga waye ce gaba. Wanda na ta Garba kawai fara ya gyara mu.
Kai,
Wallahi ya gyara mu.
Labarin da nake ji gaske ne?
Sai dai mana.
kai dan Muhammadu Rasulullahi.
A Allah ita.
Eh wallahi. Eh malam.
Wai fara wanda ya tura ka da wannan kuɗin?
Shi ya turo ice ba ka ƙara jarin ka domin ka taimaki ƴaƴan ka taimaki unguwar ka yadda kai murna na taimaki wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai dan manzon Allah ka ga gaskiya ni aka aiko ka kawo.
Kai za ka jin gaya maka local government ɗin da yake wakilta maza ba bai maza ba.
Wai dama abin da ake faɗa gaske ne?
Wallahi abin da ake faɗa gaskiya ne. Ya taimaki matasa, ya taimaki dattijai, ya taimaki tsofaffi, ya taimaki yara ƙanana ma a kan harkar karatu, ya taimaki jama'a.
Ubangiji Allah ka yi wa Hassan Garban ƙauye Farawa albarka.
Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa, jagoran talaka mai taimako mai taimakon kai.
Ubangiji Allah ya faranta masa.
Amma mutumin nan ya raina ne yana neman kashe ni a gidan nan. To bari ya dawo, ina nan ina zaune na ga dawowa, shi yasa na zauna a rana. Ya tabbatar ba mutunci yau a gidan nan.
Salamu alaikum. Ke dalla ta so. Tashi da
Haba mai gida. Ta za ka tafi ka bar ni a gida ko kuɗin cefane babu na gida zan ma.
Eh, wannan yayin ya wuce ai a Kumbotso. Ai mun jefa mun tafe. Ai mun zaɓo ɗan halak irin gwanda. Hassan Garban ƙauye Farawa. Uban mara uba, mai uban ma shine ubansa dan ubansa. Ai tun da aka zaɓi wannan, shikenan kakarmu ta yanke saƙa. Ai wannan yayin na a ce wai ka rasa ko sisi a jikinka ya wuce. Kin ga 50,000. Rike tukunna.
Yanzu wani rabar Hafsa Garba Farawa shi ya baka wannan kuɗin.
Ai da na shafa na ji gari ya waye ba na waina. Na yi wura-wura na dubdubban yadda kin gane ba na can.
Shi yasa baka bari ko daga bacci na tashi.
Zuwa na yi tashi ya bani wannan kuɗi. Ai yanzu nan gidan ma nan ba da daɗewa ba za mu bar shi.
Ai ya kamata ka ce samu ka zo ci gaba ya zo mai gida.
Mu koma can mu tare. A girka tukunya da mu a ci kaji da mu mu tasa kai da lemon kwalba.
Ai kuwa dai.
A'a, yo ai namu ne ya samu. Ai shi sa dama muke ta addu'a na gari ya ɗauki Kumbotso.
Haka ne namu ne samu mai gida.
Sai gashi yanzu abin da za mu yi kawai. Mu gode wa Allah ta'ala da ya ba mu wannan dama, sannan mu gode wa mai girma gwamna da shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas da jagoran mu Alhaji Ya'u Yan Shana na ƙaramar hukumar Kumbotso, sannan da shi Hassan Garban ƙauye Farawa, ciyaman namu da Shamsu Kademi. Waɗannan mutane ba mu da abin da za mu ce musu sai godiya, domin iya zuwan nan nasu kaɗai talakan da yake Kumbotso ya ji hanta ya san ana yi, da mu ba mu san ana ba muna daga gabas.
Kamar yadda ya taimake ku maza, haka yana taimakawa mata.
Mata kai ke, Me yake haka ne da Allah? To ai ya fi tausaya mata da ƙananan yara. Yo ai suna nan a ƙofar gidansa jingim yana ba su. Kin ga in kin gama abin da yake yi can ke ma. Bincike to kin ji.
Kumbotso duka ɗan ƙwarai sai ya bi ka.